الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana cewa Allah shine yake jibinta al'amarin mumini da bashi nasara da bashi wata sa'a akan dukkan abubuwan da ya sa a gaba da kiyaye shi. Babu wanda ya isa ya ce shine yake baka nasara, shine yake jibinta al'amarinka. Allah shine yake irin wannan aiki. Allah yana fitar da mutane daga cikin zaluncin kafirci, shine yake niyya yake yin wannan, babu wanda ya isa ya haka. Wa ilan nuri ilal imani, ya kai ka zuwa ga haske, ya nuna maka hanyar imani. Allah shine yake wannan, wato shiriya. Allah yana gaya mana tashi ce waɗannan da suka kafirce suka bijirewa Allah subhanahu wata'ala ba su da wani wali wanda zai zubunta al'amarinsu, ba su da wani wali saboda me? Sun ba wa Allah kishiya, sun ɗauko bauta ta gumaka sun saka, suna kwaɗaitar musu, suna bauta musu wanda ba Allah ba suke bautawa, sun sa a zuciyarsu cewa Allah yana da wani abokin tarayya. Duk da za ku ga a lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo Makka aka aiko shi, ya samu Larabawan Makka suna bautar gumaka, su suke sassaƙarsa da hannunsu, su yi su wasu daga dabino, wasu a yi su daga ice bishiya a sassaƙa, a yi wani dabino in mutum yana jin yunwa ya cire abin sa ya cinye, wai yana ganin shine Allahnsa. Allah ya gaggaya mana ire-iren gumakan da suke kan Ka'aba, Lata, Uzza, Manata, Aqufa, An-Nadra, manya-manyan gumakan da suke kan Ka'aba, su za su sassaƙe su in banda fitina da gocewar hikima da tunani da Allah bai ba su ikon wannan shari'a ba. Ka sassaƙi abu da hannunka ka je ka ce shi kake bautawa. Abin da ya tabbata ke na zamanin Annabi Ibrahimu ba kafin a zo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da mutanensa suke bautar gumakan nan. Annabi Ibrahim ya ga musu, ya za ku dinga bautar abin da ba zai cutar da ku ba, ba zai amfanar da ku ba, babu abu ku da kanku ke yin su, ku zo ku dinga bauta musu. Suka ce ai abin da suka sami iyayensu da kakanninsu suna yi ne, su ma suka dora a kai. Basirar da hikimar shari'ar ba ta zo musu ba. Annabi Ibrahim ya kiransu, ya kiransu a cikin su, subhanallah, har da mahaifinsa Azara, ya kiransu, ya kiransu, suka ki. Ya je yana nema mahaifinsa gafara, Allah ya ce ka daina nema masa gafara saboda shi ga hanyar da ya bi. In ka nema masa gafara, Allah ba lalle ne ya karɓi gafaran nan da kake nema masa ba. Annabi Ibrahim ya so ya nuna musu aya daga Allah subhanahu wata'ala, ya je suna bacci ya ɗauki gatari ya sassare gumakan nan nasu, wani a sare masa hannu, wani a sare masa ƙafa, wani a cire masa kai. Da ya tashi sai ya nemi babban su, bai masa komai ba, sai ya je ya rataya gatarin nan a wuyansa, ya saƙale masa gatarin ya tafiyarsa. Da suka zo suka yi ta gani, kai mutane suka ce wannan ba wanda zai mana wannan ba sai wannan saurayin da ake cewa annabi, da ake cewa Ibrahimu. Su ba za su ce masa ma annabin ba, shi ne zai iya yin wannan aikin, ba wani ne zai yi ba. Suka je suka tambaye shi, kai ne ka aikata mana wannan ya Ibrahimu? Sai ya ce ni ta yaya na aikata muku? Ku je ku tambaye waɗanda aka aikata abin a kansu mana, ba kun ce su Allahn ku ba ne, su kuke bautawa? In za su yi bayani ai za su yi muku. Ku je ga babban su can na ga ba a yi masa komai ba, to ku je ku tambaye shi mana. Sai suka ce ta yaya za su tambaye shi? Ta yaya zai yi magana? Baya magana, baya furici. Ya ce a kun san da haka, amma kuke yin abin da Allah bai ce a yi ba, kuke bautar, basirar ku ta tafi. To a nan ma za mu ga inda suka yi ta mujadala da Annabi Ibrahimu, aya mai zuwa da yake ce musu ni Ubangiji na yana fito da rana ne ta gabas kuma ta faɗi ta yamma. To idan za ku iya ku fito da ita ta yamman ta faɗi ta gabas mu gani.
In dai har kun ce ku kuna yin komai kun iya abinda Allah zai za ku iya, to ku fito da ranar ta yamma ku zo ta faɗi ta gabas. Ni ga yadda Allah na yake sunnarsa, ya fito da ita ta gabas ta faɗi ta yamma. Haka kullum Allah yake sunnarsa, sai dai manzo ya gaya mana tashin alkiyama ko idan lokaci ya kusa rana za ta fito ta yamma ta faɗi ta gabas. Allah Ubangiji ka sa muna suturci a cikin ƙasa a wannan lokaci. Allah ya ci gaba da cewa Allah shi ne yake jibinta al'amarin muminai, yake kare su, yake fitar da su daga duhun kafirci zuwa hasken shari'a. Su kuma waɗannan da suka kafirce kafaru ansarahum awliya'ahum al'andadi wal asnama, waɗanda suke jibinta al'amarin suke ganin kishiyoyin Allah ne su suke jibinta al'amarin su, wato gumaka da sauran abin da suke sassaƙa su ce su Allahnsu ne, suke bauta musu maimakon su bauta wa Allah subhanahu wata'ala. Yakhrujunahum minan nuril imani ila zulumati al-kufr. Wannan bautar da suke tana fitar da su ne daga hasken imani, tana mai da su duhun jahilci, duhun kafirci da jahilci shi suke shiga, saboda mai sun tara kishiya da Allah. Su kuma waɗanda suka imani, Allah yana fito da su ne daga duhun kafirci ya kai su cikin hasken imani. Wannan shine bambancin mumini da kafiri. Mumini yana kan tafarki mai haske, tafarki na shirya, kafiri kuma yana kan duhun jahilcinsa da duhun kafircinsa. Ula'ika ashabun nar, Allah ya ce waɗannan su ne ma'abuta wuta wanda za su tabbata a cikinta. Hum fiha yaqumuna biqa'an abadiyan, za su kasance a cikin wuta kasancewa ta har abada. La yakhrujuna minha, Allah ya ce ba za su fita daga cikinta ba. Kullum za a ce khalidina fiha abadan. Duk aya da za an ce yan aljanna za su tabbata su ma khalidina fiha abadan, sun shige ta, sun shige ta, sun dawwama a cikin ta kenan har abada illa ma sha'a. Sannan wancan ahalin nari kuma su ma za su shige ta khalidina fiha abadan, saboda hasken da suka bari na musulunci da imani suka koma duhun kafirci. Aka ci gaba da cewa Annabi Ibrahimu shi da mutanensa sun yi mujadala da wani ya ce awakan lazi marra ala qaryatin, an karanto ta? Na'am. Alam tara ila allazi hajja Ibrahima fi rabbi, shin ba ku ga wani da ya mujadala da Annabi Ibrahimu akan ubangijinsa ba? Atahu Allahul mulka, Allah ya bashi mulki. Iz qala Ibrahimu, Annabi Ibrahimu ya ce masa, rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, Ubangiji na shine mai rayawa shine mai kashewa. Al'adar Allah ce ya raya ya kashe, ma'ana ya halicce ka kuma ya ɗauki ranka. Sai shi wannan kafiri na zamanin Annabi Ibrahim Lamaruzu ya ce masa ƙala ana uhiyi wa imitu, ni ma ina kashewa ina raya ta hanyar me wanda na so zan kashe shi da makamina, wanda na so zan bar shi. Kaga ya rayu kenan, ni ma ina kashewa ina rayawa. In dai har kana tutiya Ubangijinka haka yake, to ni ma ga abin da nake yi. Qala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim alaihi salatu ya ce masa, fa inna Allaha ya'ti bi-shamsi min al-mashriq, Allah subhanahu wata'ala Ubangiji na yana fito da rana daga gabas, mahudarta kenan, yana faɗar da ita. Idan ta tafi yamma ta yi, za ta faɗi a yamma. To kai kuma ka